Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Wata matar aure ta zagaya wajen gari tare da siyan fetur ta yi wa kanta wanka da shi, sannan ta cinna wa kanta wuta sakamakon sakinta da mijinta ya yi. Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ungwaggo ta aike da wata mata gidan gyaran hali bisa zarginta da lakaɗa wata mai juna biyu duka, har ma ana zargin ta ji rauni. Shi ma wani mutum da ya zo kotu neman belin wasu da ake zargin su da damfara ya shaida wa alkali shi ma wai tsohon alkali ne, amma daga bisani aka gane sojan gona ya, har ma kotun ta aike da shi wajen 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Kwamitin kula da makabartar Kuka Bulukiya da ke karamar hukumar Dala na neman ɗaukin mahukunta da su taimaka su kawo musu ɗauki akan halin da kabarin ruwa suke ciki. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani abin takaici ko kuma mu ce tausayi, a sakamakon yadda wata mata ta hau dokin zuciya ta kashe kanta bayan da mijinta ya sake ta. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta bakin jami'in hulɗa da jama'ar jihar DSP Lawal Shisu ne ya tabbatar da lamarin, inda ya ce wannan matar 'yar kimanin shekaru 40 da kuma ɗanta guda ɗaya ta rasu bayan da ta cinna wa kanta wuta. Marigayiyar 'yar asalin ƙaramar hukumar Guri ta tafi wajen gari ne kuma ta siya fetur, sannan ta yi wanka da fetur ɗin kafin daga bisani kuma ta ƙyasta wa kanta ashana ta ƙona kanta. Ya ce sun samu rahoton ƙona kan nata ne daga wani ɗan uwanta bayan da aka miƙa ta asibiti.
Ita wannan baiwar Allah ta siyo fetur inda ta tafi wajen gari ta yi wanka da wannan fetur ta kuma ƙyasta ashana a lokacin da ta watsa wa kanta fetur. Nan take ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus. Lokacin da jami'anmu suka je sun tabbatar da haka, aka kuma ɗauki wannan gawa aka kai ta asibiti.
Ya kuma ƙara da cewa tuntuni dama wannan marigayiyar ta samu ciwon damuwa, wato dai depression, saboda samun haihuwar ɗa guda ɗaya tilo da take da shi, kuma take tashin hankalinta akan wannan. Inda daga bisani kuma suka rabu da mijin nata, duk abin ya haɗiye mata yawa.
Bincike na farko da muka fara yi an nuna mana cewa ita wannan marigayiya sun rabu da mijinta, tana da ɗa guda ɗaya, sannan kuma wannan abu shi yake damunta har ya kai ga ta samu larura ko cuta ta damuwa wanda ake kira depression. Wannan abin ya sa ta yanke wannan.
To ya kamata dai duk mu san komai da ke faruwa a rayuwarmu tsari ne daga Allah, ba wanda ya isa ya tsara wa kanshi abin da Allah ba shine ya tsara masa ba. Mu rinka fawwala wa Allah komai, shi zai shige mana gaba. Allah dai ya sa mu ci gaba da fin ƙarfin zuciyarmu. A nan kuma rahotanni ne suka bayyana cewa har zuwa yanzu ana ci gaba da safarar bil'adama zuwa wasu ƙasashen, wanda kuma haramun ne a doka. Mai magana da 'yan hukumar hana fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara Aliyu Abba Kalli ne ya bayyana hakan a zantawarsa da wakiliyarmu Hafsat Abdullahi Ɗanladi a wani ɓangare na ranar tunawa da cinikin bayi ta duniya da kuma kawar da ita, inda ya ce har yanzu suna samun bayanai na fataucin mutane har ma da rahotannin 'yan asalin jihar Kano da dama a ƙasa, yanzu suna da rahotanni sama da 100 na fitar da yara ƙasashen waje.
Mun samu gaskiya kyasa-kyasai da dama wanda suka shafi na fataucin bil'adama da kuma irin fitar da yara ƙasashen waje. Gaskiya cases ɗin sama da 100 wanda muka samu, wannan na ma yi kiyami ne, sannan kuma yaran da muka ceto gaskiya suna da yawa. Duka akan irin wa'annan kisa-kisai na bautarwa da kuma irin nau'i na azabtarwa haka.
Ya kuma ƙara da cewa a yanzu kawai sai dai a ce an dawo da cinikin mutane kamar yadda ake yi a da.
Maganar gaskiya, wannan human trafficking shi yasa ma Turawa suka sami is a modern day slavery, wato kamar wani ciniki ne na bayi na zamani. Wato kamar dai an dawo ciniki na bayi irin na daɗin, saboda ko yanzu maganar da nake maki akwai 'yan asalin Kano mutane da yawa wanda muka ƙarfi korafi.
To Hausawa dai na cewa ai shi arziki rigar ƙaya ce, kana ja tana janka, sai mu hankalta.
Idan muka tsallaka kotu kuwa, wani mutum da ake zarginsa da sojan gona kuma ya zo kotu neman belin wasu da ake zargin su da damfara, ya kuma shaidawa alkali cewa shi ma alkali ne, amma daga bisani kuma aka gano cewa shi fa sojan gona yayi. Kotun ta aike da shi wajen 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Daga bisani kuma 'yan sanda suka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci ta Fage 'yan alluna. Tun da fari dai an gurfanar da wasu mutane biyu a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, bisa kunshin tuhumar su da laifin zamba cikin aminci da kuma cuta. Shi kuma wannan mutumin da ake zargi da sojan gona ya zo kotun ya roƙi alƙali belin su, har ma ya ce shi alƙali ne da yake aiki a Jigawa. Hakan ya sa mai shari'a ya amince ya ba da su bisa sharaɗin zuwa gidansa. Amma sai ya dinka inda-inda ya ƙi amincewa da hakan. Wanda hakan ya sa mai shari'a ya yi bincike, sai aka ce babu wata kotun shari'ar musulunci a garin da ya faɗa. Hakan ya sa mai shari'a ya buƙaci ɗan sandan kotun Usaini Ya'u Sarki Rijiyar Lemu ya miƙa shi wajen 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Kuma bayan zuwansu wajen 'yan sandan ya ce gaskiya shi bai taɓa yin alƙalanci ba. Bayan kammala binciken aka gurfanar da Muhammad Sani Hotoro a gaban kotun shari'ar musulunci ta Fage 'yan alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar. Mai gabatar da ƙara ASP Abdul Wada ya karanto masa, kuma nan take ya amsa laifinsa. Kotun kuma ta kafa masa shaidun ikirari, haka kuma ya roƙi kotu ta yi masa afuwa saboda yana da hawan jini. Daga ƙarshe kuma kotun ta aiki da shi gidan gyaran hali, ta kuma sanya rana 23 ga watan gobe domin yi masa hukunci, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. Duka dai daga kotun, inda nan ma kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ungwaggo ta aike da wata mata gidan gyaran hali bisa zarginta da lakaɗawa wata mai juna biyu duka, har ma ana zargin ta ji rauni. Wakilinmu na kotun Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An gurfanar da Hauwa'u Yakubu Sharifai da ke garin Ungogo bisa ƙunshin tuhumar gwada ƙarfi da samar da rauni, kuma ta gurfana ne a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ungogo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Mai gabatar da ƙara Inspector Abdullahi ya karanto mata ƙunshin tuhumar, kuma nan take ta amsa laifukanta. Kotu kuma ta kafa mata shaidun ikirari ta kuma aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 5 ga watan 9 na wannan shekarar domin ganin yanayin samun sauƙin mara lafiyar. An dai samu Hauwa'u da kiran mai ƙara cikin gidanta kuma ta lakaɗa mata duka duk da kasancewar tana ɗauke da juna biyu, kuma lamarin ya faru ne a garin Ungogo. A wani labarin kuma, da kotun majistare da ke zaman wucin gadi a gidan gyaran hali na Goron Dutse ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Masriola, kotun ta sake zama domin sauran shari'ar nan da ake zargin wasu matasa da yin barna yayin gudanar da zanga-zanga. A zaman kotun, mai gabatar da ƙara Barista Salisu Muhammad Tahir ya shaida kotu cewar sun karɓi kundin bayanai ranar Laraba, amma suna tafe da shawarin gwamnati. Hakan yasa mai gabatar da ƙara ya gabatar wa kotu mutane 15 daga cikin mutane 30 waɗanda ya ce ba same su da laifin komai ba. Haka kuma an ba da belin yara 25 sakamakon ƙanƙantar su. Kotu kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 11 ga watan 9 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya ji ta bakin lauyan gwamnati Barista Salisu Tahir.
Akwai wanda daman duk mun rubuta, mun yi takaitacciyar legal advice ɗin mun ware waɗanda za a yi wa tuhuma, mun ware masu ƙananan tuhuma, sannan mun ware waɗanda ma ba su da laifi gaba ɗaya. Kuma da muka zo ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun gaya wa kotu, kuma kotu ta ji roƙonmu ta ma sallame su su tafi.
Shi ma ɗaya daga cikin lauyan waɗanda ake tuhuma, Barista Aminu Muhammad Gabari, ya yi ƙarin haske kamar haka.
To a yau kotu ta zauna, kuma mai gabatar da kara, babban lauyan gwamnati wato DPP, ya zo da wasu bayanai cewa akwai wanda babu laifi a kansu, ya nemi a sallame su, kuma wayanda kuma yake ganin cewa ba su kammala bincike a kansu ba ko ba da shawarwari akan yadda za a yi da shari'unsu, ya ce a ba shi dama zuwa wata rana. To kuma haka ne, mai shari'a ya duba ya ce to dukkanin ƙanana ya ba da su beli, amma wanda suke manya ne ya hana belinsu.
To na gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shirya duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. A nan kuma kwamitin kula da makabartar Kuka Bulukiya da ke karamar hukumar Dala na neman ɗaukin mahukunta da su taimaka su kawo musu ɗauki akan halin da kabaruruwa suke ciki. Wakiliyarmu Ummu Salma Kamis Mai Mukulli da ta bibiyi koken nasu ta haɗa rahoto.
Hukumar makabartar ta koka akan halin da makabartar take ciki, inda suka ce suna fuskantar ƙarancin kayan aiki da za su yi amfani da shi wajen gyara kabarurrukan da suka rushe.
Malam Muhammadu Dala shine sakataren makabartar, ya yi ƙarin bayani gane da halin da makabartar take ciki a yanzu.
Akwai kaburbura da dama da suka faffaɗa da ciyayi da suka fuffuto ko ta ina, ga katangunmu wasu sun kakkarye da ƙofofi da fitulu ma da aka sassa, duk ɓarayi sun zo duk sun ciccire su. Amma muna neman taimako Barau Jibrin Maliya da sauran masu hannu da shuni.
Shi ma a nasa ɓangaren, Malam Hassan Sufi mai haƙa kabari ne a makabartar, ya ce suna cikin damuwa sakamakon halin da kabarurrukan suke ciki a yanzu.
Ruwan nan ya sa kabaruruwa suna yankewa suna farfaɗawa. Wallahi ko a yau ɗin nan sai da na gyara wasu kabarurruka guda biyu, babu abin da suka yi mutanen ciki. Don Allah don Annabi muna neman taimako.
A ɓangaren malaman addinin Musulunci, Sheikh Malam Ali Dan Abba ya ce makabarta gidan kowa ne, kamata yi a kawo musu ɗauki.
Makabarta gidan kowa ne, don duk wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, saboda haka gidansa makabarta. Saboda haka wuri ne da ya kamata duk musulmi ya ba shi kulawa ta musamman domin ba wurin muhimmanci.
Ma'aikatan makabartun dai suna fatan al'umma za su duba halin da makabartar take ciki a wannan lokaci.
To Allah ya sa ya isa kunnuwan waɗanda za su taimaka ɗin. A nan kuma iyaye mata ne suka koka kan cewa idan fa suka fita cefanen kayan miya a unguwa suna samun shi da tsada, bayan kuma rahotanni sun nuna cewa kayan miya sun yi sauƙi a ko'ina. Ko me yasa a unguwan ba su yi sauƙi ba, bayan kuma a kullum masu siyarwan ke zuwa su siya, ba wai ajiyayye ba ne? Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa ta jiyo ta bakin su tare da jin wai a ina gizo yake saƙa.
A zagayen da na gudanar da safiyar yau a wasu daga cikin kasuwannin kayan miya a nan Kano, mun tarar da yadda kayan miya suka fara sauƙi ba kamar lokutan baya ba, kamar yadda mai magana da yawun kasuwar kayan gwari ta 'Yan Kaba ya bayyana mana. A kasuwar Sharaɗa ma wasu daga cikin masu sai da kayan miyan sun tabbatar mana da hakan.
Tarugu ne dai har yanzu gaskiya shi abubuwan nasa dai hawa da sauka ne.
Shi ma alayyahun ya sauka ba kamar da ba. Tumatur, kabeji, carrot, sweet pepper da peas.
Kwanakin baya gaskiya ana iya samun kwandon tumatir yana kaiwa 80,000, 90,000, har 100,000 ya kai. Kwandon shi yana iya kaiwa 20,000.
Sai dai al'umma a cikin unguwanni sun ce har yanzu ba su ga sauƙin ba, inda wasu kuma suka ce sauƙin ya samu idan aka kwatanta da lokutan baya.
Gaskiya dai har yanzu da saura. Ni wallahi ban gani ba.
Tarun dai.
Yanzu kaka sai kai yar miyar ka sha da akwai miya duk ta gagari talaka sai mai da yaji.
To ko me yasa idan kaya suka sauka a kasuwanni ba a cika ganin sauƙin a cikin unguwanni ba? Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya ce.
Kasuwar Najeriya suna da wata ɗabi'a wajen ganin su cewa sun gallaza mutane, sun sai da kayan su da tsada. Wannan shine dalilin da yasa su 'yan kasuwar ba sa so kayayyakin su dinga sauka, sun fi so su dinga hawa saboda sun siya sun ɓoye, saboda haka suna jiran a kayayyakin su ci gaba da hawa domin su samu kuɗi.
Al'umma dai na fatan komai zai daidaita domin dai a ci gaba da cin jar miya da kaji a gidan kowa.
To ai ya kamata dai a rinka sassautawa al'umma don kowa ya ji daɗi. Idan ka samu, ai kai ma so kake ɗan uwanka ya samu shi ma har ya ji daɗi. Allah ya samu dace. Hausawa na cewa wai abin da sake an baiwa mai rogo ɓawo. Wani ɗan ƙasar Indiya da gwamnatin ƙasar ta bayar da takardar tabbatar da mutuwarsa ya shiga aikata laifuffuka a matsayin hanyar da gwamnatin za ta tabbatar cewa shi fa yana raye, ba wani mutuwa da ya yi. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna tana tafe da ci gaban labarin.
Baburam mai shekaru 40, ɗan asalin garin Mathura na jihar Rajasthan, ya daɗe yana ƙoƙarin nuna wa hukumomi cewa yana raye, amma ba su amince ba. Kuma bayan ya yi ƙoƙarin a gyara kuskuren, tare da yin kira da dattawan ƙauyensa da hukumomin jihar, amma abin ya ci tura, sai ya yanke shawarar ya nemi wani zaɓi mai tsauri. Kuma ya yi hakan ne saboda tsoron gwamnati za ta iya kwashe dukkan kadarorinsa sakamakon mutuwarsa, inda Baburam ya yanke shawarar zama babban mai aikata laifi a matsayin hanyar jawo hankali a kan matsalar. Bayan ya shiga makarantar Chuli Bera, Baburam ya raunata malamai biyu da suka haɗar da mataimakin shugaban makaranta, Hardayal da wani malami mai suna Suresh Kumar da wasu iyayen ɗalibai.
To wannan dai shi ake kira da an yi ba a yi ba, wai tsarkiya da fatan kunkuru. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Sani Suleiman da za a yi wa gwaji, ɗan kimanin shekaru 35, yana neman kuɗi ₦9,000 da fatan za a taimaka mai. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah Shi ma da yake neman kuɗin magani naira 16,000. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take buƙatar taimako daga irin arzikin da Allah ya yi muku. Za a yi mata aiki a kwankwaso, wanda ta samu matsala a kwankwason nata sakamakon allura tun tana ƙarama, wanda likita ya tabbatar da idan ba a aikin cikin ƙanƙanin lokaci ba za ta iya samun matsala na rashin tafiya. Budurwa ce, ba uwa ba uba, ana neman kuɗi kimanin naira 2,200,000. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.